To kaga fa malam, shi kansa wannan mawaƙin Rarara fa, wallahi alamu suna nuna cewa ya samu matsala a siyasar tashi, ya samu matsala. Saboda in ka duba daga lokacin da aka yi zaɓe aka ce Gawuna ya faɗi zaɓe, za ka ga abubuwan da yake yi kaman waɗansu abubuwa ne da Bahaushe yake cewa shure-shure. To shi kuma wannan shure-shuren, in baka manta ba, dama bai taɓa hana mutuwa ba. Daga ƙarshe dai mutuwa ake. Yanzu ɗazu-ɗazun nan kaga na farko da ya ce ba za a rantsar da Abban ba, saboda su shugabannin suna gaya mar. To kuma da ban sani ba, shi za ka ga ko kaman ba ganin abin da yake faruwa. In ka duba shi kansa jagoran nasu Ganduje, kaga za ka ga yanzu ai siyasar tashi ta koma hauma-hauma, kaman ya koma ɗan hauma-hauma. Saboda a bilan nan da yake zuwa, wallahi ina gaya ma, in ka bincika ka ji yanda abin yake faruwa, wallahi yanda ka san ɗan shara ko kuma ɗan riƙon jaka, wallahi haka yake barbaɗanci kamar maroƙi a bilan nan. Cusa kai dai, cusa kai dai, ya za a yi ka sami shiga irin wannan abin da ka san ana cewa cusa kai, lallai ka sami shiga. Shi kansa Gandujan wallahi abin da yake ta ƙoƙarin yi kenan a bilan nan, kullum in ya je ƙoƙarin cusa kai ne ya za a iya samu guri, ba a tashi. Lokacin da aka zo wajen rantsar da Tinubu, wannan abin da ya faru na hana shi shiga wajen manyan baƙi, wata fallasa ce. Wannan zuwan da kaga yayi ba ranar ya je ba, wallahi tun ƙarfe 10 na dare ana yi gobe za a rantsar da Tinubu yana bila. Kaman ka ce yana riƙon jaka ne ko goge takalma ko dai shiga nan kama kafa da wannan, amma ƙarshe a cikin 'yan comedy ya zauna kana kallo. A cikin irin su Hausa Guy, wani ɗan Kaduna ga nan yana comedy, wani Hausa Guy. Ƙarshe a cikin sa daga shi har matar shi. Gwamna guda a ranar ma da ya je gurin fa a matsayin gwamna yake, saboda ya je kafin 12 na rana, kuma sai 12 na rana ake miƙa mulki. A matsayin gwamna fa mai ci yake da matar shi first lady ta Kano, kuma gwamnan jiha irin ta Kano, duk Najeriya ba irin Kano. A wannan kuma ka duba ba a jam'iyyar adawa yake ba, da su aka yi duk abin da aka yi aka ci zaɓe. Amma ka duba yanda ƙasƙancin da aka yi mana a wajen wannan abu, wallahi tun ana yi gobe da shi da matar shi suna Abuja, ba wai ranar suka je daga Kano ba. Amma ka duba dan Allah, ƙarshe cikin ƴan comedy mawaƙa a cikin su ya zauna, gwamna mai ci. Da lokacin da ije aka hana ya shiga a matsayin gwamna yake, dan lokacin ba ya hand over ba. To kaga abun nan akwai ƙasƙanci. To in ka ɗauki abubuwan yanzu, kaga Rarara abin da yake magana, wani confidence yake da shi na baya cewa sun je kotu. Kotun nan da suka je dama sun je ne a matsayin za a yi ƙarfe-ƙarfe tunda suna da shugaban ƙasa, za su bi hanyoyi irin na Najeriya da muka saba gani, a yi zalunci a ƙwace kujera irin yadda aka yi a 2019. To amma ya tabbatar da Gawunan da Gandujan a yanzu matsayin da suka Kwankwaso ya samu a bila ɗin, sun san yanzu idan akwai wanda zai sa shugaban ƙasa ya yi maguɗi, to sai dai shi Kwankwason ya sa a yi mar. Tunda yanzu fadar da Kwankwason ke da ita a wajen shugaban ƙasan, shi kuma Gandujan bai da ita. To ya abin yake? To kaga kenan kotun ba su da ƙarfin gwiwa, tunda daman ba hujja za su je da ita ba, ɗaurin gindi za su je da shi kotun. Idan hujja za su je da ita, to wace hujja ce? Duk inda Abba ya ci zaɓe a jihar Kano, lungu da ƙauye, sanatocin gurin su suka ci zaɓe, 'yan majalisun jiha da na tarayya su suka ci zaɓe. To ya aka yi zaɓen su ya zama mai kyau, iya ƙuri'ar Abba ta zama ba mai kyau ba? Ko ba gane me nake nufi ba? Ai zaɓen Abba ba shi kaɗai aka yi ba, ballot paper biyu ko uku ake baka. To duka rumfar zaɓen da aka yi zaɓen Abba, akwai wani ɗan takara na majalisa ko sanata shi ma da ake yi. To ya aka yi ɗan majalisar jiha ya ci zaɓe a rumfar zaɓe ko a local government, amma iya ta Abban ta zama ba daidai ba, ta wa'ancan kuma ta zama daidai? Ko baka fahimta ba? Ai kamata yi misali in aka ce Abba ya ci zaɓe a Dala, amma zaɓen nan na Dala ana ganin akwai maguɗi, to kamata ya ce ɗan majalisar jiha na Dala shi ma zaɓensa akwai tuhuma a ciki, dan a guri ɗaya aka yi zaɓe a minti ɗaya a lokaci ɗaya. To ya abin yake? Saboda haka zaɓensa mai kyau ne. Kuma in an ce a zo a yi inconclusive, wani ƙarfin gwiwa kake da shi in an ce a zo a yi inconclusive? Mutumin da yake da ƙuri'a sama da 120,000, in ka zo aka yi zaɓen nan, ko kaso biyu ka ɗauka ya ɗau ɗaya, A zaɓen da za a sake yi ya kada kai, wani ƙarfin gwiwa gare su? Ai ba sai ƙarfin gwiwa. Ƙarfin gwiwa da dama. To amma yanzu a zo a inconclusive ɗin, mu so muke ma yanzu a zo a inconclusive ɗin. Ko ba haka ba? Tunda dai in kana da gwamna kai inconclusive har sha'awar ta kake ko? To yanzu mu muke da gwamnatin, an rantsar da mu, a zo a inconclusive ɗin. Ka san dai ko gobe aka ce za a inconclusive, idan zaɓe za a yi na gaskiya da mu za mu ci. In kuma ƙarfa ƙarfa za a yi, yanzu jiha tana hannunmu. Da haka a zo a yi. A zo a yi, su yi nasara a kotun. Wannan shirman banza suke yi. Saboda haka shi wannan mawaƙin alama ce cewa ya zare, ya samu ma matsala. Bai ma san me yake yi ba, kuma duk buge-buge ne, ta riga ta ƙare man ne. Kuma da zai dabara, wata waƙa zai bugo mai zafi, ya caccaki wa'ancan ɓarayin mutanen wanda suka sayar da Kano. Ya yaba Abba, ya yaba Kwankwaso. Ko bai samu fada ba, zai yawo a Kano cikin salama tunda ya zama ɗan gida. Shi ne kawai. Ta ba shi da basira, ko kuma ta ɓace mai basira. Dan ka san idan Allah ya so ya jarabci mutane sai ya ɓatar da hankalinsu, sai sun faɗa cikin rami kuma sai hankalin ya dawo su dinga tsammanin ma ya aka yi haka. To abin da yake faruwa kenan.